Wato, saura awa ɗaya kacal za mu shiga sahun masu kuɗin matasan garin nan. Ko baka yadda ba ne ba? Za mu yi abin da muka ga dama da kuɗi. Za mu kashe kuɗi yadda muke so. Za mu ji daɗin kuɗinmu sai yadda muka yi. Duk inda muke son zuwa za mu je. Saboda ba abin da kuɗi baya samo wa mutum. To lokaci yayi wanda za mu ji daɗin kuɗinmu.
Kin riga na faɗa ne kawai. Amma ni yanzu kawai kallon ƙofa nake in ga ta ina ma za ta shigo.
Wai, ashe ka fi ni ma zubuɗi.
Haba, ai kin riga na furta ne kawai.
Allah!
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, daɗi ake ci haka?
To.
Gaskiya kan gara ku mori kuɗinku.
Gaskiya ne.
Ya ake ciki?
Me kake ci na baka na zuba?
To ai dole ya tambaye ki.
Ai kawai ku gode wa Allah. Ai sai dai in ce alhamdulillah.
Allahu akbar.
Ku gode wa Allah don ku kuna da nasibi a wannan harka.
Allah ko?
Kwarai kuwa.
Bismillah ma.
Alhamdulillah na gode. Ai ina tura kuɗi, ina tura kaya kai. Shugaban ƙasar China ya ga kaya ya ce yana so.
Motsin ton.
Kwarai kuwa. Ka san cinikin manya babu je ka ka dawo. Har ya turo kuɗi.
Ka gani ko?
Ba ta yi kuma.
Haka nake son harka.
cash and Carry ne kawai kayan su.
Ka ji kenan.
Cinikin su.
Kada ka banka ka ji daɗi.
Yanzu ma kuɗi na nan bara a shigo da su.
Yawwa.
Ah?
Sha yanzu magani yanzu.
Wace ƙasa za mu fara zuwa ne?
Hello.
Sauri kake.
Ku shigo. Eh, na ce ku shigo da kuɗin kawai.
Mace ajali ce, so ku kashe kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa.
Amma fa kun ban mamaki. Gaskiya kun iya shiri, sai dai matsalar ku ɗaya, ba kwa tunani da ƙwaƙwalwarku. Wai kuna tunanin 'yan sanda ba su san aikinsu ba ne ba? Ko kuna tunanin zan zo maku da business na maƙudan kuɗi? Amma duk da haka ba ku yi tunanin komai ba? Saboda ba kwa aiki da ƙwaƙwalwarku?
Gaskiya ne.
Kwarai kin bani mamaki. Yanzu da wani ne ya ce min za ki aikata abin da kika aikata, ba zan taɓa yarda ba. Kai co.
To ai ba ku sani ba. Duk inda kuke ina biye da ku. Police station da kuka je ma kuka shiga, kuka kai report, ina biye da ku. Kuna fita na shiga. Na ce a taimaka a bani kes ɗin nan a hannuna saboda gano gaskiyar lamari.
Sannu Khalifa. Sannu.
Wai me yake faruwa ne wai?
Tambaya ma kike?
Baiwa Allah. Kin so ki kashe shi. Allah bai nufa ba. Ni nan ni ne tsinto shi. Eh, ni ne kallin da kyau.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba? Ka idar da sallah?
Eh, alhamdulillah.
Baba, wani mutum na gani a cikin ɗaki a kwance, waye shi?
Ai wanda kika gani a nan gurin, da ya kamata ko kin gane? Ki san ma waye shi tukun.
Haka ne.
Batun kin gan shi a ɗaki duk ba shi ba ne. Da kin ji na saban abin da ya sa na gan shi Allah ya taimake ni na taho da shi nan. Da sai warware miki komai ki san ko waye. Amma kafin mu je ga wannan, bari in tuna miki wani dogon tunani ko da ke ba nisa yi ba. Kin san dai kin yi karatun boko har kika dawo babu kuɗin makaranta? Aka ce zaki a fita da ke makaranta?
To ai cikin wani yanayi na gan shi ne.
Ba wannan ba, za ki ga miki dalilin yanayin da kika gani. Yanzu ne ina so sanar da ke ko waye ne tukun. A lokacin da aka ce an yanke miki makaranta da sauransu, ai kin ga dai daga baya kuma na zo ce da ke ki ci gaba da makaranta. Kin taba ganin wata ɗaya ya wuce ba biya ba? To wannan bawan Allah Shi ya ɗauki nauyin karatun ki tun daga farko har ƙarshe. In gaya maki wannan magana. Kin san da a lokacin ba kin ce asibiti zaki je ki karatun likita ba? Kika dawo daga baki ce na yan sanda ciki aka ɗauke ki. Ko yanzu kike maganar ɗan sanda.
To amma wannan ɗin?
To wannan shine.
To amma baba na gan shi cikin wani yanayi kuma.
Dan Allah ina zuwa. In kina son ki ji zance, ɗauko tabarma, ɗauko shimfiɗa min tabarma. Ɗauko min tabarma, ɗauko min tabarma.
Wannan ɗin?
Eh? Ɗauko tabarma mu shimfiɗa ki sha labari.
Assalamu alaikum.
Yawwa. Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya kalau?
An tashi a sannan.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Ana ciki ashe.
Wallahi kuwa.
Ai na ɗan jima kaɗan to da kaman aika sai ban tura ba.
Allah.
Kamar in tura sai ban tura ba. Wallahi to shine dai yanzu dai a dai bari kawai ba komai.
To amma menene ya faru ne baba?
Wato matsalar da ke tafe da ni. Kwanakin baya da ake zama, ake ba mu labarin abubuwan da ke ta faruwa a aikace-aikace har ma wurin asibiti. Abu da ya shafi asibiti. A sa namiji kuma ya je ya duba mace, matan aure da shauransu. Ai ba ya zama matsala ba, ai ba zai yiwu ba. Sai dai alƙawari na ce in Allah ya yarda, yarinyar waje na take makaranta. Karatunta sai ya ɗore har ya kai ga ta kai ga biyan buƙata ta yi wannan aiki. To sai na ga duk tunanin da na yi na taimakawa ƙasa da shauransu abun ba zai yiwu ba, dole ne na ruguje shi. To shi yasa ce da kai a fashi. Wani lokaci na ma sake zuwa. To, ka ji yadda aka yi.
To baba ai ba a yi haka ba ai. In dai magana ce ta karatu, ai ni zan iya taimakawa.
Kuɗin na da yawa ne, wurin kuɗi 37,000 aka rubuto ba.
Ba zai gagara ba insha Allah duk lokacin da aka buƙaci hakan abin magana ni zan bayar.
Shi kuma suka turo takarda. Takarda tana nan. Kaga ni ban san guntun guntun abubuwan nan ba. Za a turo, za a yi kuɗa.
To babu damuwa.
Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Allah ya ma albarka.
Amin.
To, sabuwa kuma.
Allah sarki.
Wato abin da nake na kyautata zato shine kuma abin mamaki, babu shakka ina kyautata zaton cewa sun zata ya mutu ne saboda dukan da suka yi, sun da dukan da suka yi mashi sun dake shi har aka suka jefa shi a ruwa ba. A ruwa aka jefa shi, shine tattara na tsamo shi na kawo shi, da kawo shi na ajiye.
Inna lillahi.
Shi yasa nake son ki mai da hankali da gani hakke mu tashi tsaye akan wannan bawan Allah, samun rayuwar shi da duk wani abubuwan shi dawo shi ne kukan da za mu yi don rashin ba mu mai da mashi da abin arziki ba.
Haka ne.
Kin ga ki da mashi da wannan abin arzikin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun da kin dawo yanzu.
Kai, Allah ya ba shi lafiya.
Amma kin san abin da zaki mun yanzu? Kin ga an rarrabe can na shanya. Kin gani akan rijiya? Ki ɗebe shi tun kafin yaron nan fitanan ne sai ya je ɗebe shi ya je ya zubar da shi. Akwai kanwa na nan a nan koko a cikin ɗakin nan, ki ɗauko ki dafa shi ki ba shi ya fara sha.
To.
Wallahi in kika bari sai ya zo in ya kwashe waje zai je ya zubar da shi.
A'a yanzu zan dafa shi, bari ma in je.
Je maza da Allah kwashe.
Allah ya ba shi lafiya.
Babu amana a tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa? Babu amana? Eh? Ana zaune rashin tausayi ya mamaye kawai a cikin a zukatan mutane. Eh?
Ni babu wanda ya bani mamaki irin Khalifa. Ban taɓa tsammanin haka daga gare shi ba ko kaɗan. Kwata-kwata ya mance da wasiyyar mahaifinmu.
Ha?
Gaskiya sun ci amana ta ƙwarai da gaske.
Shi ne wanda kuke uwa ɗaya kuke ko uba ɗaya?
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Kin ji uwa ɗaya uba ɗaya, kin ji?
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya. Aka shirga wannan ɗanyen aiki.
Ai insha Allahu sai na yi amfani da kakina don gano lamarin nan. Na gano gaskiyar lamarin nan ma.
Kaɗai abin da zaki mana kenan. Ki fitar da mu kunya a cikin wannan harka. To amma ba gani tambaya ma. To ai yanda zaki faɗa wa abin yaya abin yake?
Baba, ni da aikina, aikina ne fa, shi na karanta fa. Shi na karanta fa.
Riƙa mana nan. Riƙa mana nan.
Insha Allahu baba.
Na san zaki iya. Wane mutum?
A ce ɗan uwanka.
Ye.
Ha. Sannu.
Yanzu jikin naka da yayi ɗan ƙarfi ko?
Alhamdulillah.
Hai. Duniya ta lalace. Duk lamari ya taɓarɓarce. Allah raba mata sanin zuciya. Ciao.
Musamman muka tura Bahijja ta shiga gidanka. Ta shiga, mai gadi ya tabbatar mata da cewa ka saki Amira ta tafi gidansu. Muka je muka yo bikon Amira domin kada aikin ya lalace.
Mijina, dan Allah dan Annabi ka yafe ma. Ka san ina son ka.
In Allah ka yafe mu. Wallahi ba laifi na ba ne.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, gara da na same ku gaba ɗaya. Na ji daɗin haka.
Kin ga ba haka muka yi da ke ba. Ba haka muka yi da ke ba. Sirri muka yi da ke.
Kin ga, za ki faɗa mana gaskiya ko kuma sai hukuma ta yi aikinta a kanki?
Ai, in ana neman azzalumin mace aka samu Kubura an gama. Wai a tunaninku mahaifinku ya rasu saboda rashin lafiya? Ba saboda rashin lafiya ya rasu ba. Ko ɗaya. Ga azzaluman nan da za ku tambaya. Ta ce ta san komai.
Mace ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa. Ni ne zama na amana, da ku ne dangina, matata da ƙanina, ya koma.
Amma Allah ya wadan mace, duk mace mai irin halayyanki. Tabbas kin cuce ni. Kin rusa min rayuwa ta yadda ba kya tunani.
Allah ya isa tsakanina da ke. Duniya da lahira ba zan taɓa yafe miki ba. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Allah ya isa.
Ban kyauta ba, ban muku adalci ba. Allah ya wadaran mai irin halina. Hakika na cancanci duk wata irin munanan kalamai a yau. Saboda ni ba mutumiyar kirki ba ne. Bai cancanta an zauna tare da ku ba. Amma dan Allah dan Annabi kuma afuwa ku yafe min.
Kun ga, ku sa su a gaba mu tafi da su.
Ba kyau, wuce mu.
Ke kai,
A'a, bari ta fito. Fito, tunda ke mace ce. Fito, fito.
Ki sa masa ankos.
Fito.
Zo mana. Yaya?
Fita. Tawo kai ma.
Fito haka.
Su mu je.
Ce ko ba za ka wuce ba.
Ko makale ka da wannan yanzu.
Mu je.
Mu je mana.
Taho da shi.
Mu je, mu je, sa masa Dan uwana.
Mu je.
Ce mu je mana. Ina yake wuce wancan, sa mai hankali.
Dan uwana.
Mace ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa. Ni ne zama na amana, da Ku ne dangina, matata da ƙanina, ya kuma kun ha'intan ni dan saboda dukiya kuke so ku ga bayana, ni kuma na zauna da ku dan Allah na ya halittan. Ha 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 ha. La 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 la.
Diya? Lafiya me ke damunka na ga ka fito ranka a ɓace? Ko dai baka jin daɗin jikinka ne?
Wallahi wani mafarki ne na yi mara daɗi haka nan.
Mafarki kuma?
Khalifa ne na gani a cikin wani irin mawuyacin hali. To abin ya dame ni gaskiya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ni fa ina ganin wallahi duk abin da zai yi ba da son ransa yayi ba, sa shi a kai. Ni kawai abin da nake gani ya kamata ka je ka yi belinsa kuma a dawo da matarsa, kamar haka zai fi. Wataƙila za a samu sauƙin al'amura.
Hakika na yi babban kuskuren aikata abin da na aikata. Ban cancanci ka yafe min ba sai gashi ka yafe min yaya. Na gode, Allah ya saka da alheri. Sannan dan Allah, dan Annabi, ina mai roƙonka da ka nisanta zamana da kai. Ba zan iya ɗaga kaina kullum ina kallon ka, ina haɗa idona da kai bisa wannan abubuwan da na aikata maka ba. Wallahi dan ina na sani. Dan Allah ka nisanta zamana da kai.
Khalifa, kana yin wasu abubuwa kana mantawa da maganan da mahaifinmu ya gaya mana kafin ya bar duniya. Ya gargaɗe mu mu yi haƙuri da juna, mu kiyaye mutuncin juna. To babu inda za ka je, muna tare da kai a nan, babu abin da zai raba mu. Har Allah ya yi ikon shi, ni in bar duniyan ko kuma kai ka bar duniya. Kuma duk abubuwan nan da suka faru ka ɗauka ma ba su faru ba a cikin zuciyarka. Ka mantar da komai, komai ya wuce. A ci gaba da sabuwar rayuwa.
Ban san ta inda zan fara nuna godiyata a gare ku ba. Ga shi kun dawo min da martabata ta matar aure. Na gode.
Kar ki damu, ai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.